Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kimanin numfashi adadin so na amsa kira, kin zama yar uwa, ki zan gwaninta.
Kimanin numfashi adadin suna amsa kira, ka zama ɗan uwa, kai zan magwaninta.
Soyayya ke sanya tunani, yanayi shi ke bayyana ƙarni. Kin zan mini haske, kin sauya mini launi, mace mai hali na samu dan kin cancanta.
La la la, soyayya tana jini na, duk motsin numfashin da ke jikina. Na bi na bi so, na hanga kare jini na. Na baka so ka amsa, kai adalanta.
Ni kuma so yayi miki bani da nima, komai nawa bai daidai sai ke na nema. Faɗi yadda kike so a guri na zan miki shi ma, dukan jikina ce ke ko rayuwata.
Awarwaro da ƙawanya sun ka kewaye ka, na tattaro akwai bayanan da za na baka. Ka kula da ni hakan da kai ba na barinka, da ka ɗauke samu nan ne za a ganawa.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Lafiya ba ta sa ki gani a wannan yanayin ba. Al'amari na ne da Yusuf kullum sake lalacewa yake yi. Idan haka ci gaba haka kuma ni ce zan koma lalacewa.
Zauna mu magana. Zauna. Me ya faru yau din?
Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ki ɗagawa.
Wannan wani abu ne da na sani yau kwana 5 kenan. Me ya faru sabo?
Na yi masa text, na ci gaba da kiransa a waya, ina tambayansa me na yi masa. Ko wani laifin aka faɗa mishi cewar na masa. Ya bani reply da cewa ni ban isa in masa laifi ba, ban isa a faɗa mishi abu a kaina ya ji ba. In fita daga hanyarsa banza kawai shashasha. Wannan kalmar ta shashasha ita ce ta yi min ciwo. Wai ni Yusuf zai kalla ya kira ni da shashasha. Ni zai kira ni da shashasha, me na yi masa?
Gaskiya wannan kalmar ta yi tsauri kuma tana nuni da fushin da Yusuf yake babban abu ne.
Menene to?
Wannan kuma wani abu ne da ba kya son faɗi.
Me yake nufi da naki faɗi ɗin? Fatima, tunda nake da ke babu abin da na taɓa ɓoye miki a rayuwata, har abubuwa masu muni da na aikata na sha faɗa miki. Me yasa kike tunanin zan ɓoye miki wannan?
Roma Sa'u kenan. Tuni dai na san yadda Yusuf yake ƙaunaki, ba yadda za a ce kina kiran shi a waya ya ki ɗaga miki kuma har ya faɗa miki wannan mummunan kalma. Ke dai kawai kin san abin da kika masa, ba kya so kawai ki gaya mini. Ko kuma abin da ya shiga tsakaninku da Sa'id shi ma ya shiga tsakaninku da Yusuf ne. Kin saka masa jikinki ya mora ya gaba.
Kar ki gaya min maganar banza, kar ki gaya min maganar banza.
Ana ba kya so a gaya miki gaskiya. Ni kuma ba zan taɓa daina gaya miki gaskiya ba. In dai har ba za ki adana aje da Allah ya baki ba.
Fatima, me nake ɓoye miki a rayuwata? Tunda nake da Yusuf, wallahi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Shi kanshi ma bai nemi hakan ba. Kar ki manta maganar aure ce tsakanina da shi.
To me yake faruwa haka?
Ni ma ban sani ba. Na yi tunanin duniyar nan na kasa sani.
Haka ne. To yanzu me abin yi?
Abuja za mu tafi. Ina gama duka anan ya kamata a ce mun zuba kayan mu, ba sai mun ɗauki jaka har guda biyu ba. Me ya faru ne?
Ni fa tun jiya nake tunanin zuwa Abuja ne.
Tunani? Akan me yasa?
Gaskiya zan kira Sagir na gaya mishi zan shigo Abuja.
Akan me yasa zaki kirawo shi?
Idan muka je muka haɗu da shi a Abuja fa, kin san ba ƙaramin matsala ne zai faru ba. Ba zai tsaya saurari ya aka yi na zo Abuja ba. Garin gyara taki soya ne kuma in je in ɓata tawa.
Ta ya za a yi ku haɗu?
Tsautsayi fa.
Tsautsayi? Tsautsayi baya faruwa a Abuja, Fatima. Abuja kamar teku ce, sai ka so za a ganka.
Kaddara mu haɗu. Kin san komai zai iya faruwa.
Da Allah ba za ku haɗu ba. Ta ya za a yi ku haɗu a Abuja? In ba za ki je bane ba kawai ki gaya min.
Shikenan mu tafi.
Tafiya zuwa Kaduna ko Abuja?
Abuja za mu.
Yawwa, fasinja na ne. Fasinja na ne.
Ba shi ba.
Kaduna ko Abuja? To je kai kai.
To ba za mu gagaba mota ba, ƙwara mu jira biyu idan sun zo ma shiga.
Ba a sa kayan a baya.
Yawwa, saura Yawwa, saura mutum biyu kenan ta cika.
Bari mu jira ta cika.
Saura mutum biyu. Special International Guarantee Trust Car, man dey go, woman dey go, Abuja by London, Germany. Har na Faransa, Brazil sawa muke yi. Saura biyu, saura biyu, saura biyu. Tutan, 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 tutan.
Fatima.
Yawan Suleiman.
Ina za ki je na ganki a tasha?
Na rako Ruma Sa'u ne, za ta je Abuja.
Okay.
Ya Suleiman, ina kwana?
Lafiya kalau, ya karatun?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kai ne a Kano da sassafe haka?
Wallahi nan na kwana. To daga Sokoto nake, to na rasa motan da zai kai ni gida jiya. To shine na yanke shawara in kwana gidan abokina.
Ayya, sorry.
Amma me za ki je yi Abuja?
Wallahi kaga excursion ne suka tafi suka bar ni, shine zan bi su a baya.
Okay. Shikenan, Allah kai ki lafiya.
Amin ya rabbi.
Fatima, ni zan wuce.
To yaya? A gaida su mama.
Kaduna, Zaria, Abuja by car, Abuja.
Kin ga irin ta ko? Abin da nake gaya miki na Ruma Sa'u.
To me a ciki? Nan fa a cikin Kano muke har yanzu. Daga zarar mun fita mun bar garin nan shikenan, ba za ki ƙara haɗuwa da kowa ba. Kar ki manta har yanzu muna cikin Kano ne.
Yawa, ranki ya daɗe, shiga mu tafi. Shiga mu tafi. Mota ya To ai za ki iya yin waya ko?
Ina yin waya ba ne? Dan ka dame ni haba.
Dan Allah ki shiga mu tafi.
To, ki gaya min nawa zan bayar?
Ko miliyan 7 ka ba da ma, ina ga ya isa.
To, miliyan 7? Lalle ashe kina da arha kenan. Kin ga zan iya auren ki su 10 kenan.
To ai ba daga kanshi shikenan ba, dan akwai sauran abubuwa da za su biyo baya.
To sai a mun lissafi. Da me da me da me kenan? A gaya min.
Dan ƙari.
Ya na kina tunani? Tunanin me ke?
Tunanin duniya.
Yusuf kenan, dan shine duniyarki.
Haka ne. Shi yasa nake jina tamkar bana cikin duniya.
Kina nan Ruma, ba inda kika je, rana ce kawai ta faɗi. Kuma insha Allah za ta fito.
Allah ya sa.
Ruma Sa'u, yanzu ya kamata in kira shi ko kuwa?
A'a, kwara dai ki bari idan muka je muka samu waje muka sayi drinks muka zauna, sannan sai ki kira shi.
Ok, to shikenan, ba matsala. Ruma kenan. Kin iya shige-shige. Ya aka kika san nan kuma?
Wani weekend ne da muka taɓa zuwa da Sa'id, to kullum a nan wajen muke cin abinci. Shi yasa na san wajen. Shikenan dai, za ki iya kiran shi yanzu a waya.
Ok, an bani izini kenan?
Ki kira shi.
Kun sa abin da za a yi? Zan ɗauke ku zan kai ku gaban shi. Ku mishi bayani da kanku. Kun ga daga nan? Sai ku ci gaba da mu'amala da shi. Yawwa, wannan shi ne. Lala ya haƙuri ban amsa na. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Fatima, ya aka yi?
Alhamdulillah, ya aiki.
Alhamdulillah, Allah ya kwana biyu. Ya Kano kuma?
Ai bana Kano, ina Abuja.
Abuja kuma? Da Allah da gaske kike?
Serious wallahi. Wani al'amari ne ya kawo ni? Shine na ce bari na kira ka ko Allah zai samu haɗu.
A yiwuwar haɗuwa ma kuwa, me zai hana? Yanzu ana ki?
Yanzu ina wajen wani cin abinci.
To shikenan, zan ba wa direba nan baki.
In ya so sai kira ki sai kawo ki ko?
To shikenan. Na gode, sai na ji ka.
To kun ji, wannan shine abin da za mu yi da ku.
Ya aka yi?
Ya ce zai aiko direban shi.
Ya kai ki ina?
Ina ga maybe office ɗin shi zai ce a kai ne. Dan na san dai yanzu lokacin tashi bai ba.
To yanzu me abin yi?
Ruma kenan. Abin yi kan aike ce ke da plan sai yadda kika ce.
To shikenan. Kawai ina ga idan ya turo direban ki bi shi ku tafi tare. Saboda na tabbatar cewa idan ya gan mu tare zai iya sawa gaba ki mu ayi waje da mu. Idan ya zo ya ɗauke ki, idan ofis za ku tafi kawai ki min text ki sanar da ni cewar ofis za ku je. Kin ga na riga da na san ofis ɗin shi. Kawai zan tari taxi in shiga sai in bi ku a baya. Zan je in samu wani waje keɓaɓɓe a kusa da wajen sai in zauna. Na san watakila zai ce ki ɗan jira shi ne har a tashi. To idan aka tashi ɗin nan za ku fita sai ki min text ki faɗa min cewar za ku fita. Na san watakila daga nan wajen wani cin abincin zai kai ki daban. Idan kuka je ki ƙoƙari ku samu waje keɓaɓɓe sai ku zauna. Ki ƙoƙari dai ki fara sanin sunan wajen tukuna da farko. Idan kuka zauna kuna cikin cin abinci sai ki shigo mishi da magana ta. Ko Allah zai sa ya sassauto min, ki nuna mishi cewa na shiga mugun halin damuwa. Idan ya sassauto kin ga na san da sigar da zan zo, in ma bai sassauto ba kin ga kin riga da kin min text cewar ga halin da ake ciki sai in san da sigar da zan zo.
Yanzu Ruma idan muka ɓace muku fa yayin da kuke bin mu a baya. Kin san Yusuf da tsinanan gudu. Ya kenan?
Ba za ku ɓace mana ba insha Allah. In ma kun ɓace mana ke dai kawai abin da zaki ki ƙoƙari ki san sunan wajen. Kawai sai ki min text ki faɗa min cewar guri kaza ne, ni kuma zan yi ƙoƙarin zo in same ku.
Hello Jini.
Hanta, ya kike?
Alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya kalau. Ya Kano?
Kano lafiya lau, ya Abuja?
To, Abuja ba lafiya tunda baki a cikinta.
To ai kai ne baka kawo ni ba.
To ai duk shirye-shiryen kawo kin nake ta yi, gashi na yi kusan kashi 80.
79.5 ne, bai kai 80 ba.
Wake komai sai ki rage min maki ne?
Ka dai cika rainaku. Ni bar ma in tambaye ka, yaushe ne za ka zo na ganka?
Kake da mu, jibi-jibin nan a Kano zan weekend. Ah, sorry, Hanta, zan sake kiranki. Na ga ogana na kiran. Okay. Hello, sir.
Eh, na gani. Yanzu kaga wannan haka yayi, an gyara komai da komai. Kawai dai yanzu ka jira wayata. Ka ji ko?
Salamu alaikum. Ina yin sa?
Ya kai?
Su Abu sun iso, yarinyar tana waje.
To shikenan, ki ce musu a kai ta waiting room in ya so dan sallama wasu mutane kafin ta shigo ko?
Okay. Thank you, sir.
Hello? Hello, Fatima. Za ki ɗan jira da Allah a waiting room saboda akwai ɗan baƙi dan sallama.
Ba zai yiwu ba, don ci musu ne zan je na dawo. Kuma dole ne sai na kai gobe, amma na ci musu zan tafi a goben saboda ina da lectures.
Okay. To yanzu kin san me zai faru? Ina ganin bari mu je sai a kama miki masauki, da za mu fita cin abinci ne. Na san ke ma kina jin yunwa sosai. Kawai dai bari mu je a kama miki masauki, in ya so sai mu ci abincin a can ko? Bari in
Yusuf, har yanzu baka tambaye ni ƙawata ba.
Amma dai kin san ba mantawa ne ko?
Ina san baka manta ba. Shi yasa na tambaye ka.
Ki bari kawai, kar ki ƙara tambaya.
Saboda me?
Saboda na ce ba na so ki ƙara tambaya. Kin ji?
Hello, okay. Ka karɓo ko? Yawwa.
Barka da zuwa sa.
Yawwa.
Ga mu.
Ok, ga abin nan ko?
Eh.
Dan ba na so mutane su ina ciki.
A ba kowa.
Bismillah, mu je. Me zaki ci?
Duk abin da ya samu.
To komai akwai kuma kina da zaɓi.
Ba komai, duk abin da ya samu a kawo.
Do you? Who are you?
A dala ina neman Abba ne.
Abba kuma?
Eh. Abba ya ce min number 104 ba ne. Oh sorry, 103. Sorry da Allah.
Waye?
Fatima, ki buɗe, na san ke ce a ciki. Open the door.
Wa kake nema?
Ki buɗe na ce. Eh?
Wa kake nema?
Room 20106.
Ba nan ba ne.
Wannan ba muryar Fatima bace?
Ba ita ba ce.
Reception, daga reception ne.
Ba ita ba ce.
Akwai an ce famfon ku ya lalace.
Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Roma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ita.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa na cewa ina santa. Kin ga da ban yi haka ba ko?
Haka ne. Ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke yin haka, kuma akwai wanda ma har iyayen boge suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban waye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta ba ne.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ba san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji dai kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so ni. So ya kama lalle dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni, in wani wani. Amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba. Ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wow. Ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni kwana. Ba zan rasa wanda zan nemo ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutunci.
Wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Yanzu haka suna nan suna iskancin su a ciki. Oh, sorry.
No problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No. You're looking for somebody.
No. I think it...
Ah! Wait. Ah! Go inside.
I swear I did not enter
Ka shiga ko kashe ka. Enter inside.
Wallahi abba nake nema abokina.
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise sannan sai ku kai ni filin jirgin saman dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce ban yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin. Kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin motar. Sai ne dabara na ɗan tsaye a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Haka na ci gaba da tsayuwa a wannan gurin. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi. Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya kun kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya ka wallahi ni ba tuwa. Wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kin yake yi, kin yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne. Ya sanda ne.
But I swear I'm not a policeman. Kwaran kwatsa wallahi billahi allazi la ilaha illa.
Shut up! I said bloody nonsense. What's that?
Na ko shi ne dan sanda ba na yi billahi allazi.
One name, this guy is lying.
I swear wallahi.
Gịnị na-eme gị n'isi ha? Ị na-achọ igbu egbu?
Wannan mo kúrò down now. What why you want to fight your brother?
Onya, lekwa onya, igburu egbu ga matan nan ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya.
Kana ji kuce.
Wai ihe nwụrụ. Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay. Okay.
Baba, bana so ya sanda, bana so police, bana so su. Kai na police ne.
Kana ji.
Ai na san kashe wannan.
Imebiela ihe a, imebi ọrụ ọrụ ọrụ.
Wannan, shut up first now. Let me think. Shut up, let me think.
Shut up. Aga m ekwugbu oge ebe a.
A dan da kuce. Kana ji kuce.
Chi, let me tell you something now. Ya sanda ne, ina neman wuri da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya mu bar wa abin ga mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce.
One name, sit down.
Abin ya yi eme ebe a, ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, ka kpọọ nga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan ya wuce haka.
Na your temper Your temper.
Shi ka.
Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi ne zo nema.
Kin yake yi.
Wallahi.
If life stay there, ka zo kama ka bar wannan.
Minista ya ce in same shi a gida.
Kuma lokacin zuwan yayi. Ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yauwa. Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yauwa.
Amma wannan kuɗin ba su yi yawa ba?
To shi kenan, idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki, tunda za mu da ƙawayenki ko zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
Na. 250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi, bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na'am? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan, ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia, ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je, sai na mishi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci, har na fara ci, sai na ɗauko mishi magana ki. Sai nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike nufi?
Kin san me nake nufi, Fatima? Ta ya za a iya ɗauke ki ya kai ki hotel, sannan ya ɗauki naira 200,000 ya baki, sannan ki zo kina karanta min cewa babu komai tsakaninku? To ko ni da nake budurwar shi bai taɓa ɗaukan 200,000 ya bani ba, ballantana kuma ke.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa min?
Kunya? Maganan kunya kike yi? Ina tunanin na ɗauko ki kira ni wajen saurayi na, ashe kenar ko ban sani ba, sannan kuma ki min maganan kunya? Ai ba maganan kunya na wajen, kawai ki gaya min gaskiya.
Ruma, me yasa ke jifa na da irin wannan zargin?
Ba zargi ba ne, ba zargi ba ne. Maganan gaskiya nake faɗa miki, kuma ke kin san cewa ba zargin ki nake ba, kawai ki fito ki gaya min gaskiya.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗi? Kallon mutane fa suna kallon ki.
Kunya? Ke kike jin kunyan su, ni ba na jin kunyan su.
Amma da ina son Yusuf, da ban rako ki Abuja ba.
Ƙarya kike yi, dama can baki so zuwa ba sai da na matsa miki sannan kika zo.
Da kuma ban nuna miki abin da ya bani ba.
Maƙaryaciya, kin riga da kin san cewa zan gani da shi yasa kika nuna min.
Karɓi kuɗinki. Karɓi kuɗinki. Allah isa tsakanina da ke.
Ke zan yi wa Allah ya isa, ke zan yi wa Allah ya isa. Hello? Wa alaikum assalam mama.
Ah, Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mama, lafiya.
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama, dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama, akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheki a yasu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama, maganar da nake miki, suna can Abuja, ya kama mata hotel suna sheki a yasu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki. Shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makaranta take yi ba? Shashancin ta take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne, baiwa Allah?
Wallahi wasu 'yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, nima ban san inda aka yi ba.
So, ki yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.
Ga wannan, ki ɗan yi haƙuri ko?
Salamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma mama?
Shashanci mana. Yanzu na Ruma Sa'u ta min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki ya kama miki hotel.
Abuja kuma mama?
Ashe dama 'yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta yi miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa maka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da ba ta yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama ƙarya take min. Ƙarya take min. Ya zaki da abin da ta faɗa miki? Mama, kowa sanin halina. Kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama ƙarya take yi min. Kin san ba na yi miki ƙarya ba, zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To na ji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma zaki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye, har giya ma yake sha.
Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar Da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar? Ai na ka jaji bota?
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen Hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.